Matasa da siyasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin nake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi duba kan al'amuran bunƙasa harkokin demokuraɗiyya tare da ƙoƙarin tabbatar da kyakkyawan shugabanci a tsakanin al'umma. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu duba yadda matasa ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da harkokin siyasa a Najeriya. Haka kuma za mu ji yadda matasan suke zama wani jigo wajen haɓakar sharɓar roman demokradiyya, musamman bayan kafa gwamnati. Duba da yadda matasa su ne waɗanda ake damawa da su a cikin dukkanin ɓangarorin rayuwa, ya sanya kowace al'umma ke ƙoƙarin tallafawa matasanta domin dai tabbatar da cewa sun rabauta, alabashi su kasance jagorori na gari a nan gaba. Ingantuwar matasan kuwa yana da alaƙa ta kurkusa da yadda suke samun abubuwan dogaro da kai, kama daga ilimi da sana'a da sauran abubuwan da ka iya tallafawa matasan na kai tsaye. Mafi yawa daga cikin matasan wannan ƙasa Najeriya na dogaro da sana'o'i da kuma aikace-aikace a hukumomi na gwamnati da masu zaman kansu, to sai dai kuma wasu lokutan ana samun haihuwa a ragaya, musamman ga wasu matasan da suka kammala karatu, ta yadda za ka iske matashi bayan kammala karatu yana zaune ba tare da nemawa kansa wata makoma ba, musamman wajen dogaro da kai. A ƙasashe da dama dai, matasa su ne na gaba-gaba wajen samawa ƙasashen su ci gaban da ake da buƙata. Ga misali, ƙasar Andalus wato Spain sun ɗauki wani tsari na tallafawa matasan ƙasar, waɗanda suka raba shi zuwa kaso daban-daban, kama daga ɓangaren ilimi da na tsaro har ma da ɓangaren koyar da sana'o'i ga matasa. Duka dai, domin matasan ƙasar su zamto ana damawa da su ta kowane fanni. A ɓangaren gudanar da gwamnati kuwa, idan muka ɗauki yankin Koriya ta Arewa, ana ganin kasancewar shugaban ƙasar a matsayinsa na matashi, hakan ta bashi damar gudanar da aikace-aikacen kawo sauyi da ake ganin yanzu haka ƙasar na daga cikin ƙasashen da ke sahun gaba ta fuskar ƙarfin tattalin arziki. Ko da dai matasan ƙasar ba su dogara da aikin gwamnati ba, suna iya yin su wajen sana'o'in dogaro da kai, wanda kuma hakan ya bayu ga matasan na kasancewa masu dogaro da kansu. To sai dai ko waɗanne irin hanyoyi matasanmu na nan gida Najeriya za su bi domin yin gogayya da saura? Tambayar kenan da muka jefa wa wani matashin ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Alamin Albarra.
Kwarai kuwa, gaskiya yanayin da ake ciki yanzu a Najeriya akwai buƙatar 'yan uwa matasa su ringa yi wa kansu karatun tanadi, su yi wa kansu wato wa'azi da karatun tanitsu, ganin cewa yadda al'amura suke ƙara zama koma baya yanzu a Najeriya, dukkanin wanda ya dogara da gwamnati to ko shakka babu kwabarsa za ta dinga yin ruwa kuma zai dinga shan wahala, musamman in kai la'akari da wato matsalolin yanke-yanken albashi da ma'aikatan gwamnati suka tsinci kansu a ciki. To balle kuma wanda ike shi ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, kawai ya kwalla Faransa da bin ofishin 'yan siyasa da bin ɗan takara da wasu abubuwa dai marasa daɗi na ɗabi'u kamar na bambaɗanci ga su waɗanda suke cikin gwamnati ko kuma waɗanda suke cikin wato mukami na siyasa. Wannan abu ne wanda yake zai zama ƙalubale ga matasa. To dukkanin wani wanda yake sa ran zai dogara ga gwamnati, to lallai zai zama wata rana ya tsinci kansa a cikin wani yanayi na koma baya. Zai ga 'yan uwansa waɗanda suka dogara da neman na kansu sun tsere masa, sun yi masa nisan da sai ya daɗe yana nadama sosai da sosai.
Ana ta maganar kamar gwamnati ita ce uwa ga kowa da kowa, baka ganin wala'alla ita ma gwamnatin tana da nata haƙƙin wajen nema wa matasan abubuwan yi?
To ai gwamnati ita ce uwa ga kowa. Abinda ake nufi shine matsayinka na mai wata sana'a ko Matsayinka na mai wani kere-kere, ko matsayinka na mai zuwa yayo safarar kaya, matsayinka na mai wata sana'a, to gwamnati ta zo ta saru wannan abin da ka kera a gurinka. Matsayinka na mai yin sana'a yayo safarar kaya, ana nufin gwamnati ta zo ta saru wannan kayan a gurinka da rarrabawa al'umma, kaga ta nan ka samu ƙarin ciniki kuma an ƙara haɓaka sana'arka.
Amma ba a dogara lalle lalle sai gwamnati ta bayar da nata aikin ba.
Ko shakka babu, wannan ayi koma baya ne, kuma duk wanda ya ƙwalla Faransa ga bin ofisoshin gwamnati, ai duk gasu nan muna kallon su. Wasu ma za ga ana kiran su da suna yan jagaliya, waɗanda ba su da hatta ma waɗanda suka yi karatu din, waɗanda suka dogara ga yan siyasa ko kuma suka dogara ga bin gwamnati, za a gan su a wani yanayi na wahalta. Maimakon kai da kake da ƙarfi da hikima da ilimi da basira da jini a jika, ka mai da hankali wajen neman na kanka, walau sana'a, walau kasuwanci, walau kere-kere, abubuwa dai ga sunan da yawa wanda in ka tsaya ka mai da hankali akan wannan sana'ar taka, su da kansu waɗanda suke cikin gwamnatin suke da mukamin za a ga suna sha'awarka, suna ma neman ka, ko dan wato ɗaukakar da Allah ya yi maka da nasibin da kake da shi a wannan sana'ar da kake yi, sai ga komai na rayuwarka kafi ƙarfin sa ma za ga kana taimakawa wasu da yawa. Za ga masu sana'ar, ai za ga mutum ɗaya yana da yaro bakwai, yana da yaro biyar. To kaga inda ya tsaya da mutuwar zuciya, za ga shi kaɗai ma fama zai dinga yi.
Ga misali, akwai ƙasashe da dama da zaka rinka ganin kamar suna shigo da matasa cikin al'amuran gudanarwar mulkin ƙasashen, kuma za ga ana samun ci gaba matuƙa. Baka ganin yanzu idan aka ce matasa ba za su shiga cikin al'amuran mulki ba, abin kamar za a samu na ƙasa da sauransu?
Siyasa aba ce mai kyau, amma za ta fi kyau idan mutum yana da abu biyu. Abu na farko, idan mutum yana da sana'arsa ko aikin yinsa. Abu na biyu kuma, idan mutum yana da wani wanda zai tsaya masa ya ɗauki nauyinsa. To a yanzu yanayin da muke ciki a Najeriya, duk wanda yake siyasa za ga cewa ko da yana da mai gida ɗin, an bar shi koma baya, domin shi ba shi da ƙarfin da zai ɗauki nauyin kansa a wannan siyasar. Yanzu kuma siyasar Najeriya ta riga ta zama ta jari. In zaka tuna a baya, ai lokacin da marigayi Murtala Muhammad ya shugabanci Najeriya, shekararsa 25 a duniya. Amma yanzu yau a Najeriya Yana matashi, amma yanzu matashi dan shekara 25 ko kansila ma bai isa ya zama ba, saboda waɗansu 'yan jari hujja sun riga sun shiga cikin gwamnati.
Yana matashi. Wato dai siyasar ubangida kenan tana matuƙar taka rawa wajen su kansu matasan su ɗan ƙi shiga cikin al'amuran.
Eh, ƙwarai kuwa, wannan ma yana ba da gagarumar gudunmawa wajen mai da hannun agogo baya. Alhali ba haka ya kamata mulkin dimokuraɗiyya, mulkin siyasa ya zama ba.
A matsayin ku na 'yan gwagwarmaya, ya ya kamata a yi wajen shigo da matasa cikin al'amuran, alabashi a samar da shugabanci na gari da tabbatar da adalci a tsakanin al'umma?
Abu biyu ne: matasa lallai su dogara da neman na kansu, ko sana'a ko aiki. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, lallai a tsaya a nemi ilimi, ilimi na addini da kuma ilimi na boko. Domin idan kana da wannan abubuwan guda uku, babu wani da ya isa ya zo ya jagaliyantar da kai, babu wani wanda ya isa ya zo ya wofantar da hankalinka da tunaninka, ya ci moriyar ƙuruciyarka, alhalin nasa 'ya'yan suna nan a taskance, suna nan suna makarantu masu tsada na kuɗi wanda mu ba mu isa mu je gurin ba. To irin wannan, in dai matasa suka tsaya suka haɗa kansu, suka yi concentrating one business, wato suka tsaya akan wani Manufa guda ɗaya, kuma suka tsaya suka tsayu da kafarsu wajen neman ilimin, to ina mai tabbatar maka cewa sai kaga ana gogayya kafaɗa da kafaɗa tsakanin su da masu mulkin, tsakanin su da wa'ancan 'ya'yan masu mulkin da aka tura su makarantu masu tsada.
Manufa guda ɗaya.
Domin abin hannu ne, ni ma ina da shi albarkacin sana'a ko aiki da nake yi. Domin abu ne na ilimi, ni ma ina da shi albarkacin tsayawa da na yi ka'in da na'in, kai da fata, ba dare ba rana, nake neman ilimin nan na zamani, nake neman ilimin nan na addini. So ina ganin cewa babu wani abu da za a iya gaya wa matasa in har za su tsaye akan irin wa'annan ɗabi'u.
Duba da yadda mafi yawan ƙasashe fiye da rabin al'ummarta sukan kasance matasa ne, waɗanda wasu daga cikinsu ke da tunanin yadda za su shigar da kansu cikin al'amuran siyasa, musamman ta yadda al'ummarsu za su ci gajiyar roman demokradiyya. Wasu daga cikin matasan ƙasashe da dama kan yi ƙoƙari wajen bibiyar alƙawuran da aka yi musu, musamman lokacin yaƙin neman zaɓe, ta hanyar kafa kansu ko kuma samar da ƙungiya da za su ke bibiyar alƙawuran da aka yi musu. Sai dai kuma ana ganin har yanzu akwai wasu matasan da ke da ƙarancin sanin yadda za su yi ƙoƙari wajen ganin al'ummominsu sun carɓi roman demokradiyya.
Matasa dai a yanzu na buƙatar cikakkiyar wayewa kan yadda suke da rawar takawa cikin tafikar da harkokin siyasa a matakai daban-daban, ta yadda za su bayar da tasu gudunmawar ta hanyar sauya tunanin 'yan uwansu matasa da kuma ƙara wayar musu da kai kan yadda za su samo wa al'ummarsu mafita wajen sharɓar roman demokuraɗiyyar. Hatta a wurare mabambanta ko kuma cikin unguwanni, sautari matasa kan sama wa kansu majalisa ko kuma wata mahaɗa domin dai tattauna al'amuransu na duniya. To amma ko me zai sa matasan ba za su yi amfani da wannan dama ba domin tattauna ci gaban unguwanninsu? Wannan dai wata ayar tambaya ce da ya kamata mu tambayi kanmu a matsayinmu na matasa, baya ga ƙalubalen da ke gabanmu, na me muke tunanin yi wa unguwanninmu ta fuskar ci gaba, ko kuma wace dama ke gare mu wajen kawo wa yankunan namu ci gaba. Irin waɗannan tambayoyi ya kamata a ce kowane matashi ya tambayi kansa, idan yana yi ya ƙara zage damtse, idan kuma baya yi ya fara ƙoƙarin tunanin yadda zai yi. Domin kuwa ta haka ne matasan za su iya gwada wa kansu nauyi wajen iya tafikar da shugabancin al'umma. Sanin kowa ne dukkanin siyasar duniya tana tafiya ne akan babin tallafawa al'umma, ta yadda hakan za ta kasance wata wukar ƙugu da al'ummar za su duba domin zaɓen wanda zai wakilce su. Wannan ta sa kowace al'umma ke takama da matasa wajen haɓakar siyasa da ma dukkanin wani ci gaban al'ummar, domin kuwa ana ganin matasa suke da damar samar da sauyi mai amfani ta hanyar yin duk abin da ya kamata domin ganin al'ummar su ta samu ci gaba. A nan Kano, ƙungiyar Ƙaura Goje for Democracy ƙungiya ce da suka bayyana cewa sun kafa ta ne domin nemo wa yankunan su makoma, musamman bibiyar alƙawuran da 'yan siyasa suka yi musu lokacin yaƙin neman zaɓe.
Sunana Comrade Ilyasu Wakili Kaura Goje, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar Kaura Goje Media for Democracy. Da Hausa dai ƙungiya ce wadda take motsi akan siyasa ta yadda za ta wayar da kan al'umma ta hanyar da za a zaɓar da shugabanci na gari.
Watakila mai sauraro zai san ya san menene makasudin kafa ita kanta wannan ƙungiya, duba da ana magana ne akan demokradiyya da kuma samar da shugabanci na gari kuma a tsakanin matasa.
To babu shakka wannan ƙungiya da kaji tana ansa suna Kaura Goje, a zahiri ba Kaura Goje take ba, an kirkire ta ne a Kaura Goje. Tana amo ne da arewacin Najeriya ba ma Kano ba. Dalili ko shine muna ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan wannan jagaliyar. A matsayinka na matashi ya kamata ka daina ansa sunanka a matsayin dan jagaliya. Lokaci ya yanzu muna karni duniya, muna karni na 21 ne a duniya. So ya kamata mu matasa mu farka, mu waye, mu buɗe idon mu, mu san cewa wannan harka ta jagaliya ita ce take ja mana dukkan wani matsala da take faruwa. Yana da alaka da jagaliyanci da rashin ilimi da rashin aikin yi. Yau da a ce matasan mu yanda muke bi lungu da sako muna wayar da kan al'umma, mutane za su anshi abin 100%. Ina tabbatar maka da cewa to arewa za a waye gari babu inda ya kai mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma arziki mai dorewa. Idan aka ce yau an waye gari matashin da ke tafiya ya ji ya bi dan siyasar da zai wuni a kansa ya bashi ₦150 domin ya sai garau garau, ko kuma an baka kuɗi da yawa ₦500 biyar, ₦500 me za ta yi ma? Ga sahihan mutanen da ya kamata a ce ka zaɓa domin su kula da rayuwarka da kai kanka a matsayinka na matashi, me yasa ba za ka koma makaranta ka?
Amma yana ganin kamar su matasan ne suke ja baya wajen shiga harkokin siyasar a dama da su.
Wannan shine dalilin da yasa kafa wannan ƙungiya domin wayar da kan al'umma lungu da sako. Muna wayar da kan al'umma, muna shiga kafafen yada labarai. Shi yasa na giya ma muna kamsa Kaura Goje ne. Akwai dalilin da yasa muke cewa Kaura Goje Media for Democracy, amma lokaci yayi da za mu koma Arewa Youth Media for Democracy. Wannan ajanda tana ƙasa. Mun fara da Kaura Goje ne ba don komai ba saboda gida muna so mu kafa background ne, mu samu kafa harsashi a gida wanda idan muka tashi muka yi tsiri to fa arewacin Najeriya za a dinga jin mu.
Wato nan gaba kaɗan kenan ƙungiyar za ta zama ƙungiyar matasa ko wayar da kan matasa kan abin da ya shafi wato zaɓen al'umma na gari.
Wannan ƙungiya ce ta wayar da kan matasa na arewacin Najeriya kan zaɓar shugaba na gari da kuma gujewa jagaliya domin fadawa kangin da za a zo ana da na sani. To amma kuma akwai dalilin da yake sa matasan mu suke sauka daga irin wannan shoulder su koma wani. Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam bisa kyakkyawar halitta. Bai kamata a ce mu muna matasa kuma mu dinga sauka daga wannan layin. Saboda rayuwa da kake gani zango uku ce. Zango na farko shine zangon yarinta lokacin da aka haifi mutum. Zango na biyu shine zangon samartaka. To babu wani zango a duniya da yake da riba da muhimmanci irin wannan zangon. Shine zangon yarinta da samartaka da matasantaka. So muna kan wannan gabar da yake kiran matasa 'yan arewacin Najeriya da 'yan Kano da kuma 'yan mazaɓar Kaura da sauran mazaɓu cewar ya kamata fa lokacin yayi da muke kira a farka domin a samar da shugabanci na gari. Kiran 'yan uwana matasa da babban murya ba don komai ba saboda matashi shine kashin bayan al'umma. We are the backbone of the society around the world. Duk inda ka je duniya zaka ga matashi ne ke motsi. Da al'ummar da ta waye gari ba ta da matasa to ta shiga uku ta lalace. Dan Haka ina kira ga matasan mu ta yadda za mu samar da shugabanni na gari, mu gane cewa lokaci yayi da za mu daina tura mota ta bule mu da hayaki. A matsayina na matashi dan uwa, a matsayinka na matashi, ka zo na zo ki zo mu haɗu. Duk al'ummar da aka ce babu matashi to wannan al'ummar rugujajjiya ce, saboda matashi shi yake yin duk wani abu da ka sani. Duk al'ummar da take da matasa to ta samu san barka, sai dai in matasan ba su farka ba. Wannan ne yasa muke kira ga matasan, dan Allah dan Annabi mu fito mana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Me zai gagare mu? Babu wani abu wanda ba zai gagare mu ba. Duk abin da muka sa a gaba za mu gama da shi. Dan haka mu kasance masu ajanda, musamman harkar siyasa. Duk ɗan siyasan da ya zo mu duba me yayi a unguwarsa, me kai mana a ƙasa. Za mu fara bincika, shin a gidanka ma me kai, shin kana makautanka ma kana ba su haƙƙin su.
Amma su kansu matasan watakila da kana ganin idan su ma suka shigo aka dama da su ba su da wata gudunmawa da za su bayar, watakila ba a ce za a ɗauko wani daban ba, su da kansu matasan su fito a dama da su.
Dama doka ƙasa ta bamu dama cewa ba a ce wai dole sai ka kai wani mataki a karatu, ka kai digiri ko kuma dakta ko kuma PhD sannan zaka tsaya takarar siyasa ba. Wannan babu shi. Magana aka yi cewa in ka kai shekarun da ake buƙata na balaga, sannan kuma ka kammala karatu na secondary school, kana da damar da zaka fito ka tsaya a matsayinka na matashi, saboda kai ne mai jini a jiki, kai kake shiga lungu da sako, kake motsi, ka san yadda zaka biya bukatun al'ummarka.
Ka dawo wannan ƙungiyar taka ta Ƙaura Goje Media for Democracy, a matsayin ku na 'yan ƙungiya kuma matasa, mai sauraro musamman 'yan ɓangaren ka za su so su ji wanda ci gaba wa kawo yankin ku.
To alhamdulillah, a kafa wannan ƙungiya akalla kusan shekara ɗaya kenan, amma ina gaya ma cewa ba ma iya Ƙaura Goje ba ko Gama ko sauran aza a Nasarawa aman mu ake ji. Mu 'yan siyasa ne na kai zaune, ba 'yan siyasa ne na kai tsaye ba. Dalilin da yasa na faɗa haka shine ba mu da wani ɓangare da za mu ce muna fati kaza. Muna wayar da kan mutane lungu da sako. Ko mobilization da muke fita duk sati, akalla yanzu mun kai sati 5 muna fita mobilization. Muna bibiyar sahun 'yan majalisar da suka zo suka tattara mu, suka tara mu, suka yi mana jawabi kuma muka rubuta, suka yi mana alƙawarurruka cewa za su yi mana kaza, za su yi mana kaza. Hakan muka ji yunkura, muka yi asibanci, muka je muka tsaya, muka kafa, muka tsare a bakin akwati. An wayi gari kuma yau alƙawuran da aka mana an manta da mu. Shi yasa muke bibiya. Muna bibiyar ayyuka na 'yan siyasa da suke zuwa suna mana alƙawari. Yana ɗaya daga cikin ayyukan da muke bibiya domin a gudu tare a tsira tare.
Baya ga nan, su kansu matasan na da muhimmiyar rawar takawa wajen tabbatar da shugabanci na gari, domin kuwa idan muka yi duba ga wasu ƙasashe na ƙoƙari matuƙa wajen saka matasa a gaba su kuma bayar da tasu gudunmawar a cikin tsarin tafikar da shugabanci. Waɗancan ƙasashe dai suna ganin yadda matasan ke taka rawa wajen samawa yankunan su ci gaba. Kazalika, a ɓangarorin da suka ci gaba, kyakkyawan shugabanci shine wanda al'umma ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da shi ta hanyar jin ra'ayoyinsu yayin yanke duk wani abu da ya shafi al'ummar. A nan ƙasa Najeriya ma ana ganin matasan ƙasar na da rawar takawa wajen gudanar da al'amuran shugabancinta, sai dai kuma har yanzu ana ganin akwai ƙarancin matasan a cikin al'amuran shugabancin ƙasar, wanda masana ke cewa matasan na da rawar takawa matuƙa musamman ta fuskar kawo sauyi a tsakanin 'yan uwansu matasan. Comrade Ishaq Gandun Albasa na daga cikin matasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce matuƙar matasan za su farka to babu makawa za su samar da shugabanci na gari.
Matashi kusan shine gishiri na tafiyar siyasa kowanne irin ɗan siyasa. Idan babu matashi, babu wata siyasa da za ta riƙa yin motsi a ƙasar nan. Su manya su ne direbobi, amma ina mai tabbatar maka su matasa su ne fasinjoji. Idan yau kana direba, kana da mota, baka da fasinja, sai dai ka aje ta.
Wato dai dole sai da su.
Dole sai da su. Su ne waɗanda suke motsa ta, su ne suke ƙoƙarin su ga an tabbatar da nasarar shugabanci a kowanne janibi. Ina nufin misali ko a ƙasar nan ko a jiha ko a ƙananan hukumomi, matasa su ne suke yin wannan ƙoƙarin. Sai dai kawai illa dai abin da ke damun matasa a yanzu shine idan an cin magaci kuma ba sa iya cin moriyar siyasa kamar yadda suka ba ta gudunmuwa. Ita ba ta iya biyan su kamar yadda su suka tura ta, ita kuma ba ta dawowa ta ba su.
Wato tura mota suke tana bulis kenan da hayaki.
Da hayaki har da ƙura ma abin da ke faruwa kenan. To amma shi matashi abin da ya fi buƙata a siyasa, abin da ya fi buƙata shine ilimi. Su kuma manyan nan sun fahimci cewa idan aka ba matashi ilimi, ya fahimci ilimi, to ina mai tabbatar maka abin da suke masa ba za su riƙe masa ba.
Amma ba za a iya cewa kamar laifin matasan ba ne watakila da ba sa shiga cikin siyasar a dama da su.
An baka An tabbatar maka da cewa kana da muhimmanci ka tura a tafi da kai, amma kuma an iya da ka fahimci cewa kai kuma idan an cimma gacin menene abin da za a yi maka kai ma ka gino. Abu ne guda uku ko huɗu. Na fara da na farko, ilimi shine abin da matashi yake buƙata idan an cimma gaci a siyasa. Na biyu shine kiwon lafiya. Na uku shine hanyoyi. Amma idan an tashi abin da su 'yan siyasa suke yi shine su mai da hankali akan harkar hanyoyi, saboda a nan ne suke samun tagomashi. Waɗannan muhimman abubuwan guda biyu shine bature ke cewa priority, sai su bar su sai su tafi na ƙarshe, domin a wannan ƙadamin shine suke samun abin da za su cika a aljihunsu. Kada ka daɗa, kada ka rage, wannan shine.
Amma misali su kansu matasan a yanzu wace rawa za su iya takawa, duba da batu ake yi na cewa ba lallai sai ka kai wani mataki a ilimi ba za ka iya shiga cikin harkokin siyasa a dama da kai? Babu wata rawa da matasan za su iya takawa a yanzu?
Suna da rawar da za su taka, amma kuma an ƙi a yi musu kiɗan da za su fito su yi wannan rawar. Abin da nake nufi, kaga duk a matsayinka na matashi yau dukkan da kake da shi a siyasa, idan za ka fito sai ka taka wata matattakala, sai kana da ubangida. Wannan matattakala ita ce take kashe dukkan wani matashi ɗan siyasa, sai kana da ubangida. Shi kuma ubangidan nan idan kana ma da shi, babban abin da yake lura, shin za ka yi masa abin da yake so ko daidai ne ko ba daidai ba ne a siyasa, za ka yi masa biyayyar bi ta zaizai? Idan ba za ka yi masa wannan biyayyar ba, dukkan ka zai take kai ya ɗauko wanda zai masa wancan biyayya. Kuma idan aka ba matashi dama, ina mai tabbatar maka zai yi abin da za a yi na san barka.
Amma su matasan ba za su yi tunanin isu isu ba ko karan kansu watakila ɗan irin majalisu da suke zama ko wani wuraren zama haka da kansu su ce bari su ƙirƙiri wata ƙungiya ko wani abu da suke ganin za su iya ciyar da al'ummar su gaba?
Wannan abu ne mai kyau matasa mu haɗa kai, mu iya fahimtar me yake faruwa. Kada ka manta, sai fa ka san kana da cuta sannan kake neman maganinta. Amma har yanzu matasan mu an ƙi yadda mu san wannan cutar da take damun mu.
Amma wannan ba laifin matasan ba ne, tunda su ne suka kamar gaza wayewa akan wannan batun.
An nuna cewa kai matashi idan kana gidan wane, da haka kada ma kai mu'amala da matashi na gidan wane. Idan kana wannan jam'iyya, wannan jam'iyya ba taka wuce. Akwai wani abu da nake karanta, dan wata jam'iyya ya fito yana ganin yana faɗa alkhairin dan wata jam'iyya. Daga ciki wasu suka fito suna challenging din shi, mu ba wannan abu wanda kaga ai na ƙasa ne a siyasance.
Yanzu idan misali matasa suna so watakila su kawo sauyi, ya ya kamata su yi kenan?
Abu na farko sai mu koma mu fahimci kanmu, harka ta ilimi. Sai ka san kanka, ka san kana da muhimmanci, kana da irin gudunmuwa da za ka bayar a duk tsarin abin da kake. Sai ka yarda cewa kana da muhimmanci sannan za ka yi tunanin abin da ya kamata ka tsara. Na farko mu san kanmu, mu yadda cewa fa mu ne waɗanda idan babu mu babu abin da zai tasiri.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala a madadin dukkanin abokan aiki, musamman jagoran shirin Muzammil Ibrahim ya kasai, sai shugaban sashin shirye-shirye ta da FM Asma'u Sadiq, dukkaninmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa.